Ango, ka sha ƙanshi.
Amarya, ba kya laifi.
Ashe ba yaƙin mata ba ne kamar yadda ake faɗa. Wani dunƙulen gida ne mai tarin jin daɗi a jikinsa. Lalle ashe aure rahama ne.
A Intisar, bari in gaya miki. Da na san aure haka yake da daɗi, gaskiya da ban yi wannan jinkirin ba, da tuni na shiga daga ciki.
Babu wani aikin da za a danganta shi da shi mai suna sunna sai sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
To ai ni'ima da ke ganin ta ita ce ƙololuwa, kuma da ita ne ɗan adam yake gane waye shi.
Ni na fi ka wannan tunani. Ashe zaman gida da zaman maula duk ɗaya ne? Kai baka da zaɓi sai abin da aka girka aka baka, ko kana so ko baka so.
Kuma ko da kun kai ku dubu, ra'ayin dai mai gidan shi kaɗai yake bi. Idan ma cewa yayi a dafa dambu da ƙuli-ƙuli, to dole shi za a dafa kowa ya ci. Duk wanda ke ga bai ci ba a gidan sai dai ya fita waje ya je ya sai nashi kuma a aljihunsa.
Haka ne, to yanzu me zan girka maka?
To ai
Me haka?
Kina nufin wai har na fara aikin na masu gida ne?
A'a. To me ya rage? Ni fa yanzu mallakin ka ce.
A'a, na hutar da ke. Ke dai ga kaza nan ki ɗauka ki ci.
Ai haba, a'a ka ce za mu ci dai.
Eh, ina ma son in wata miki wata tambaya. Na ce wai da Allah ina ne gabas?
Ni ce gabas, ni ce kuma yamma. Idan kuma aka tambaye ni ina ne kudu ko arewa, a nan ma zan ce ni ce. Kamar yadda na san cewa kai ne alƙiblata. Kuma da ayyukanka na alkhairi da kyautata maka da su zan shiga aljanna. Ko mijina?
Wato matata, idan da a cewa wasu ake, to ni na san da ba zan samu komai ba, domin kuwa wannan hamshakiyar matattawa na san ta gama kwashe komai.
Ka ji sunan da mijina nake so ya kira ni da shi duk duniya. Shikenan mu je daga bakin ƙofa, kaga daga nan sai in kwashe ladan ayyukana na alkhairi.
To mu ce.
Yawwa. Ya ka tsaya daga nan? Ai ya kamata in raka ka bakin ƙofa ko?
A'a. Daga nan ma Allah ya saka miki da alkhairi. Kuma abin da yake faruwa, irin soyayya da kike nuna min ba na son ta sa ni kasala, ki kashe min jiki in je ofis in kasa yin abin da zan.
Addu'ar da za ta ƙara maka kuzari, ta cire maka kasala, ta kuma raba ka daga sharrin shaiɗan, ita zan maka.
To amma matata, ai kamata ni ma ki bar min wani abu wanda zan faɗa domin in burge ki ko?
Ai ka gama faɗa min komai. Ko ka manta jiya ka ce in tashi in yi sallar asuba?
Haka ne. To na gode. Sai na dawo.
To, Ubangiji Allah ya kai ka lafiya, ya dawo min da kai lafiya, Allah ya tsare hanya, ya kuma ba da sa'a.
Lallai wani tudun tudu ne. Kin ga yadda kika yi kyau ƙawata?
Allah. Ai ƙawata, babu abin da zan cewa Allah sai dai godiya. Ai na gode wa Allah da hankali na ya juya akan aure. Ashe dama haka lamarin aure yake?
Gaskiya ne, aure ni'ima ne don na ga alama daga gare ki. Amma fa sai dai akwai sauran aiki a gabanki.
Ban fa gane ba fa ƙawata.
Kamar yadda kika sani, sallah ita ce aikin da Allah ya fi so kowane bawa yi masa guda biyar a kowace rana. To haka ya kamata ke ma ki kasance mai wa mijinki biyayya da kula da shi.
Haka ne ƙawata. Zama da nagari riba ne. Kuma ba abin da zan ce miki sai da in ce miki Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya bar zumunci har abada.
Amin. Ina angon yake? Ko yau ma ya tafiyar ne?
Ko ɗaya.
Kawai dai Allah dai bai sa kun haɗu da shi ba, amma na san kafin ki koma makaranta, na san za ku haɗu da shi. Ai daga idon nan naki na san kina jin yunwa. Dan na ga sun yi wuji-wuji, bari in je in kawo miki abinci.
Sanda zuwa.
Yanzu sannu Umma.
Sanda zuwa.
Masha Allah. Ai zan to take cewa ma za ta biyo ni, na ce a'a. Yaushe aka zo gidan kuma har ki fara fitowa tun yanzu?
Ta, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi. Wannan fa dole ne haƙurin nan fa a kanka yake. Ka san zama da mu mata sai haƙuri.
Gaskiya ne.
Dan Allah, ka yi haƙuri zama da mace. Ka yi haƙuri in dai ba abin da ya saɓa wa shari'ar musulunci ba. Kana ji na? Dan Allah.
Ai shi yasa nake daɗa godewa Allah saboda a fahimta ta wannan yarinyar Intisar tana da hankali kuma mai sanin ya kamata ce.
To alhamdulillah, alhamdulillah, an gode wa Allah.
Gaskiya ne.
Amma fa ka san mu fa mata muna da wani halaye.
To.
Lokacin da kika je gurin miji kina amarya, sai ki dinga lelen miji, kina lallaɓa shi. Amma fa da an kwana biyu sai ka ga wasu matsaloli suna ta tasowa. Ai harkar mace haka take.
Gaskiya ne Umma. Amma su ma matan yanzu duk fa sun daina wannan abubuwan saboda ganin yanayin da rayuwa take ciki. Yanzu fa Umma, duk mutumin da ya saki ko kuma duk yarinyar ta sake mijinta ya sake ta, to kafin ma wani ya aure ta jimawa ake. Ga su nan zaurawan yawa suke. Shi yasa duk mace mai hankali take ƙoƙari ta zauna lafiya da mijinta. Shi ma kuma miji kamar yadda kika faɗa ya yi haƙuri ya zauna da matarsa lafiya. Abin duk da bai kai ya kawo ba bai kamata a riƙa saurin fushi ba, gaskiya ne.
To, dama ina son zan je gidan naka.
To.
Saboda zan je in gaishe ta, in ganta, mu gaisa, kuma sannan sai in mata tambayoyi.
Na'am.
Wacce sana'a take so? Sai a ba ta jari ta rinƙa sana'a. Ka san zama a runguma hannu haka ba ya da amfani.
Ah, sosai ma kuwa. Ai kuwa gaskiya Umman aka yi haka, wallahi mu aka taimaka. Wallahi ni hankali na ma bai kawo ta yi sana'a ba, kuma gashi nan kullum ana ta kiraye kiraye a bar mata su riƙa neman ilimi, in ka aure su kuma a bar su yi sana'a.
Za a yi in Allah yadda.
To za a yi hakan Allah yadda.
Allah yadda a bata jari.
Amma fa muna buƙatar wata gudunmawa a wajen ki Umma.
Me shi?
Addu'a.
A'a. Wannan ai mai sauƙi ce. Kullum ne. Ya Allah Ubangiji ina roƙonka, Allah ya albarkace ku.
Amin, amin, amin.
Allah ya ba ku zuri'a mai amfani. Ka gane? To ba na yi addu'a ba.
To, Allah ya mana jinkiri mai amfani.
A'a. Au, ba ka son zuri'ar sai jinkiri kake nema?
Umma yaya kafar taki?
Eh to na gane ba ka son magana, to kafa ta yi sauƙi. Magungunan da ka siyo min ina shafawa kuma ina jin daɗin kafar kuma ina shan ƙwayoyin magunguna.
To Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin. Allah ya ma albarka.
Ni zan koma.
To Allah Ubangiji ya maka albarka. Allah ya baka zuri'a ta gari.
Amin amin.
A'a. Yau ya na ganku da wuta?
Ai Umma in gaya miki ba ma samun wuta mu ma Lahadi sai Lahadi muke samun wuta.
Ikon Allah. To Allah ya mana magani.
Amin ya Allahu.
Ko kin san wata ƙasa yanzu? Su sun manta ma wai ana yayin ɗauke wuta.
Wallahi Umma, ai gabaki ɗaya in gaya miki in ba ƙasar mu Najeriya ba. Gabaki ɗaya makwabtan nan namu in gaya miki duk su ba su ma san ana ɗauke wuta ba. Mu ne kaɗai har yanzu muke fama da problem ɗin wutan NEPA.
To Allah ya gyara mana, Allah ya mana magani.
Amin.
Abin da nake so da ke, ki riƙa riƙe duk abubuwan da aka gaya miki.
To Umma.
Shi ne fa zai zama ribar zaman gidan mijinki. Kin san yanzu Duk yadda ta ɗauki gidan miji filin daga domin neman dacewa, to ina tabbatar miki kowa da kowa zai so ki. Amma fa za ki iya mantawa da iyayenki.
Ai umma, ba abin da zan ce da ku sai da in ce Allah ya saka da alkhairi, sai godiya, na gode sosai.
Au, ina mamanki ne? Sun dawo?
Wallahi umma ba su dawo ba, amma dai sun kusan dawowa.
Sun kusan dawowa. To Allah ya dawo da su lafiya.
Amin amin.
Allah ya dawo da su lafiya.
Amin.
Allah Ubangiji ya tsare.
Amin Allah.
Abin da nake so da ke, zuwa na neman shawara gurinki. Wacce sana'a kika ga ya kamata ki rinƙa yi? Saboda ina so a baki jari. Saboda zaman banza haka ka rungume hannu bayi da amfani.
Gaskiya umma na yi farin ciki, ba abin da zan ce sai dai in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma idan Nasir ya zo, insha Allah za mu yi magana da shi.
To Allah ya kawo shi lafiya. Allah ya kawo shi lafiya.
Amin.
Allah ya miki albarka.
Amin amin.
Allah ya miki albarka.
Kuma duk yanda muka yi da shi, insha Allah zan gaya miki.
To shi kenan, to ni zan koma.
A tafiya kenan, ba za ki zauna ba ki wuni?
Haba ini ne. Abin da ya kawo ni na yi, to kuma zama na yi. Sai dai in na zagayo wani lokacin ko.
To umma, Allah ya saka da alkhairi, ni ma zan shigo ai.
To Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya tsare.
Amin umma.
Allah ya miki albarka. Kin ji ko?
Amin umma.
Na koma.
To umma, mu je taka.
Gaskiya duk wanda ya ganka ba zai kasa cewa ka samu sauyi yadda ya kamata ba.
Kai. Amma wato gaskiya Nura, duk duniya bana jin akwai wanda ya iya sa ido na kwakwaf irin ka. To ni yanzu wani canza ne?
Ba wanda ya sa ido, kalle ka fa fefes an shafa maka hoda.
Hoda? To a tunaninka wa yake samun hodan nan?
Wacce kake tare da ita kullum mana.
Kana nufin wai mutuniyar Intisar?
Ah, to kaga ka ba da amsa. Ko a gaban alkali aka je kotu, iya amsar da zaka iya bayarwa kenan idan an maka irin wannan tambayar.
To kai ma sai ka ƙoƙari ka shigo daga ciki dan a sauya ka ko hoda a riƙa shafa maka kai ma.
A to ai kuwa
Tunda hoda ni da hoda. Ko da kanta ji.
a ba girkin ba ne ya sauya kake nan.
An Nura, waya batun maganar harkar kwangilar tamu ne.
Da?
Na ji kai shiru.
Eh, yau sun kira ni da safe sun ce min sati mai zuwa za su zo a gabatar da abin da ya kamata a gabatar.
Okay, to Allah ya ba mu sa'a.
Amin amin.
Ka zuba ka
Ni ka san shayi da biredi yana gamsar da ni yadda ya kamata.
A ƙwarai kuwa.
Bare na sa madara haka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ita sallama gida kamar ba kowa. Wayo Allah. Assalamu alaikum. Ko ba kowa ne? Intisar. Matata. Ba kya ji na ne?
Dan da zuwa.
Sai sallama nake kamar babu kowa a cikin gidan?
Ai na ji ka mijina. Kawai daɗin muryanka ne ya sa shi sa na barka kana ta ƙwala sallama.
Wato irin wannan kausasan daɗaɗɗen kalaman naki su ne wanda idan kika yi suke ture dukkanin wata gajiya da na ɗauko daga ofis.
Ya aiki?
A aiki alhamdulillah gaskiya.
Akwai gajiya ko?
Wallahi tallahi.
Ga kuma yunwa.
Ah, albishirinki. Ai an riga ki. Ai muna fitowa daga ofis sai muka biya ta gidan su Nura. A nan aka ba mu abinci muka ci muka sha. Nan ciki na jin shi nake dam.
Ka ce yau ma a can zaka kwana kenan.
Daga wasa? Ah, to uku daga wasa kuma sai ƙari ya zama cibi.
Da ka ga rigima irin tamu ta mata yau. Ka san babu abin da ya fi ɗaga mace irin a ce mijinta ba zai ci abinci ba.
Gaskiya ne, ni ma wasa nake miki. Yanzu kin kammala komai?
Ai komai yana jiran ka, komai an riga an gama.
To bismillah.
Yawwa nawa haka nake so na ji.
Ji. Bismillah. Samu tsawon lokaci tare da ni da ke muna ɗiban soyayyarmu ba tare da zuri'a sun zo sun katse mana hanzari ba. Ina nufin wannan magani ne wanda zai taƙaita mana samun iyali.
Haba Nasir, alamu sun nuna min cewa idona biyu ba bacci nake ba. Ga ka nan mutum mai kishin addini, ballantana na ƙalubalance kaina akan zamantakewar mu. Me ya faru haka?
Babu wani abu. Kuma ya kamata ki sani ba ina inkarin abin da kika faɗa ba ne. Ya kamata kuma ki sani mu je lahira da zuri'a ingantacciya ya fi mu je lahira da zuri'ar da ba ta da amfani.
Haba Nasir, kadda ka bar kiran sautin shaiɗan ya shiga tsakaninka da kiran ma'aiki fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa al'ummata ita ce abin alfaharina a gobe kiyama.
Intisar, ina son ki sha maganin nan matuƙar kina son mu ci gaba da samun zaman lafiya tare da ke a gidan nan.
Babu wata biyayya ko zaman lafiya da zan maka ko kuma in bi dokarka in saɓa Ubangiji na. Ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi Nasir.
Ni ne nake da iko a kanki, ba ke kike da iko a kaina ba.
Wallahi ba zan. Alhaji na gama abinci. A kai maka dani? Ke ciki. Mijina shine jigon rayuwata. Gashi kuma shaiɗan yana neman ya shiga tsakaninmu. Ya Allah, kai ne ka umarce mu da mu ma mazajenmu biyayya. Don ta nan aljannan mu take. Ya Allah ka kawo mana mafita. Ka kuma ba mu ikon cin wannan jarrabawar taka. Ya Rabbal Alamin. Babu alkhairi a gidan da babu walwala a ciki. Kai mijina ne, kai ne jagoran farin cikina. Ka yi haƙuri, ka yafe min laifin da na yi maka, domin na yi jayayya da kai akan abin da bani da iko a kansa. Na kuma amince da umarnin da ka bani. Tun jiya na fara aikata umarnin da ka bani. Na sha biyu kamar yadda ka ce na sha. Maganin.
Ga amma na ji daɗi. Kuma kin sa hankalina ya daɗa samun kwanciya, na sake samun natsuwa. Ko ke fa? To kin ga yanzu sai mu ɗora daga inda muka tsaya ko?
Sabon rayuwa, sabon yanayi.
Shi yasa ko da yaushe nake daɗa godewa Allah da ya azurta ni da wannan kyakkyawar mace. Macen da ta tattara abubuwa Masu kyau a tare da ita. Kin ga dai na farko ga kina da kyau, ga kyan hali, ga iya tarairayan miji, sannan ga kalamai masu daɗi.
Na gode. Ban ji kai dariya ba.
To so kike in yi guda?
A'a, sai ka ce wata mace? Ban ce kai ba. To yanzu kaga ai sai ka rufe wannan aiki mu je mu kwanta ko? Ko kuma har yanzu?
A'a, kaya ai sun ma gama mutuwa, ba su wani amfani. Rufe ta kai. Wannan ta tashi daga aiki ai.
To shi kenan.
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Waje?
Ni zan wuce ɗin.
Aini alhamdulillah. Na gode wa Allah. Tunda yarinyar nan Allah ya sa ta zaɓi sana'ar da take so ta yi. Kaga ta zaɓi sana'ar gwal.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Na ji daɗi. Saboda ina da aminiya ta Ladidi.
To,
Sana'ar ta kenan.
ikon Allah.
Sai in haɗa su.
Haka ne. To alhamdulillah. Ai a umma in dai kin amince da ita Hajiya Ladidin, ai babu wani abu.
Aminiya ta ce fa. Ai dan kujiba kujiba ka ce ta yawa shi isan ya baka saba gani na da ita ba.
Gaskiya ne.
Ai aminiya ta ce, babba aminiya ta ce.
Gaskiya ne. To alhamdulillah.
Ai aminiya ta ce sosai.
To ina ganin abin da ya kamata mu yi Hajiya. Ina ganin a bata miliyan 1. Haka ko ta yi?
To, ta yi mana. Ai tunda kaga farawa za a yi. Abin da aka ga kasuwa ta yi, to sai a ɗan ƙara mata.
Eh, wato a ga yadda kasuwa ta karɓe ta.
Yawwa, madalla, to sai a ƙara mata.
Haka ne. To abin da za a yi, ni zan koma gida zan mata bayanin yadda muka yi da ke. In ya so ita kuma Hajiya Ladidin, duk yadda kuka tattauna sai a sanar da ni.
Ladidi ko a wannan satin ta dawo daga Dubai.
To,
To amma zan dai je gidan in bincike ta.
to,
In ji ko za ta kuma komawa. Abin da muka yi da ita sai in gaya maka.
to, to, to shi kenan.
Sai in gaya maka ka gaya mata.
To na gode Hajiya. Na gode, Allah ya ƙara lafiya.
To a'a ba komai haba. Allah ya maka albarka.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya maka albarka.
Amin summa amin.
Ai wanda ya dora matarsa akan tafarki na gari. Ai babu abin da Allah yake so irin wannan.
To alhamdulillah.
Ai ni ka yi mun komai.
To alhamdulillah.
Ka yi mun komai tunda ka goya mata baya ce sana'a.
Na gode Hajiya.
Na gode. To in an je a ce ina gaishe ta ko?
Madalla, na gode. To insha Allah in Allah ya yarda.
A gaishe ta.
To madalla.
Allah ya maka albarka.
Madalla, amin summa amin.
Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Allah ya maka albarka. Da za a samu maza irin waɗannan suna tallafawa matansu, wallahi mata ba za su sha wahala ba. Ni dai ba na baƙin ciki dan ɗana ya taimaka wa matarsa, ba na baƙin ciki. Na.
Hajiya Humaira, ina jinki.
Kai, gaskiya kin yi kyau sosai. Ya kamata ki ban sirrin, ba ni ma sai na yi aure na kasa gane hanyar ba.
Ai sirrin ƙawata, sirrin shine in gaya miki ki zama mai haƙuri da kuma bin umarnin mijinki.
Kin yi kyau fa sosai, ko dai an gamu ne.
Haɗuwa kuma? Kamar yaya? Ni ba ni da komai a tare da ni.
Tom, shi da kin san ba a ɓoye shi da sannan zai bayyana kansa.
Ai! Humaira ba ki rabuwa da zolaya.
Na ji an ce an fara kawo sarƙunan nan ko?
Yi wallahi, to gashi nan da yanzu da za mu fara muga ikon Allah. Don sa'a muke nema kuma a ci gaba da taya mu da addu'a.
To, amin. Amma fa ki kula ban da ɓanna da kuɗi.
Haba ƙawata, ai ke ma kin san ni.
Ki daure dai su hayayyafa su fida. Allah ya ba da sa'a.
Amin, kin san da yau ni ba zan ji in miki girki ni kaɗai ba, tare da ke za mu je mu shiga kicin mu yi girki. Ki gama shan lemu in ki ina jin ki. Gama sha. Ya su Hajiya?
Suna nan ƙalau.
To masha Allah. Ba ni labarin makaranta.
Karatu ana nan ana ta yi ba kama ƙafar yaro.
Allah.
Mun kusa kammalawa.
Ana jin daɗi.
Lafiya dai ko?
Wallahi zazzaɓi nake.
Subhanallah.
Ban da lafiya wallahi, ga zazzaɓi ga ciwon kai.
Baki da lafiya amma tun safe baki gaya min ba?
Wallahi ni ma da safe nan na tashi da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zuwa. Bari in kirawo likita. Kin ji wayar tashi ma a rufe.
Ta yiwuwa wata matsala ce, ka bari an jima sai ka ƙara kiransa. Bari in je falo ko.
Ina zuwa. Ina zuwa. Yawwa, hello na Nura.
Hello?
Eh, alhamdulillah. Don Allah na ce wannan tafiyar da za mu yi za mu ɗan ɗaga ta saboda wallahi Intisar ce ba ta da lafiya.
Subhanallah. Ha'a. Allah sarki. To Allah ya ba ta lafiya.
Eh wallahi yanzu take gaya mun, so zan ƙoƙarin ga yadda zan kai ta asibiti.
Allah ya ƙara lafiya. Okay, bara na kira su Abdul ɗin in shaida musu cewa an fasa tafiyar, kar su zauna su da ta jiran mu.
Yawwa, ma yi magana da kai daga baya.
Okay, to. To, thank you, sir.
Jikin naki yana miki zafi sosai?
Wallahi sosai.
Allah ya sauke.
Zan je falo.
Ina zuwa, bari mu gani.
Hello, Abdul? Wala tafiyar nan dai an ɗan fasa ta dai sai further notice. Okay.
Alai Nasir.
Ya fito kenan.
Alai Nasir, Alai Nasir. Ya Allahu.
Ai tun da zama ƙaraso.
Eh.
Masha Allah.
Alai Nasir.
Na'am.
Ai mun samu maganin matsalar tata.
To alhamdulillah. Amma dokta, me matsalar ne?
Tana ɗauke da juna biyu.
Ciki?
Ƙwarai kuwa. Eh, yanzu ga wasu kuma a sashen gwajin da na mata na tabbatar tana da juna biyu, tana cikin ƙoshin lafiya. Sannan kuma abin da nake so yanzu zan rubuta mata wata magunguna a tanade su saboda ta dinga shan su. Don Allah yadda za su ɗan ƙara mata lafiya kuma ta haihu cikin kwanciyar hankali. Amma abin da nake so da kai, ka san dole fa sai ka matsa mata wajen shan magunguna.
Allah dokta. Ka tabbatar tana ɗauke da ciki?
Insha Allahu rabbi. Lafiya kuwa?
Ba komai wallahi, ni na san abin da ke damunsa, ba damu.
To abin da nake so da ke, kin ga magunguna na riga na rubuta miki su. Ki yi ƙoƙari ki dinga shan magungunan nan, za su ƙara miki lafiya wajen haihuwa. Sannan kuma ki yi ƙoƙari ki dinga amfani da 'ya'yan itace. Dukkan wani 'ya'yan itace kika sani ki dinga amfani da su wajen samun lafiyar ki ko? To Allah ya kiyaye. Yawwa.
Ai renin hankali ne ma irin wannan. Wallahi renin hankali ne. Ba zan lamunci wannan al'amarin ba. Dole a zubar da cikin nan.
Ni ba ni da ikon hana abin da Allah ya ikon samar da shi.
Kai da Allah saura ki mun shiru. Yau kika tabbatar mun da cewar irin magungunan nake batawa kaina lokaci, nake ɗiban kuɗi nake siyowa nake baki dan ki sha domin kake ɗau cikin nan baki shan su. Dan da kina shan magungunan nan babu yanda za ki ɗau wannan cikin.
Wallahi ina sha kamar yadda ka umarce ni. Sai dai kuma faruwa wannan lamarin ba a hannuna yake ba wallahi.
To ni da na ce a hannuna yake? Ai ban ce a hannuna yake ba. To bari in gaya miki wani abu. Ko kina so ko ba kina so sai an zubar da cikin nan. Domin kwata-kwata ni a tsarin rayuwata ban shirya ɗaukan nauyin wani ciki ba.
Ina son zuciyarka ba za ta aminta ba da duk abin da nake faɗa maka. Ya Allah, ya Ubangiji na roƙe ka Allah. Allah ka taimake ni ka samu min da mafita.
Amma ai idan na Salama. Salamu alaikum.
Mama? Mama sanda zo. Sanda zo. Da shigo barin jan ka miki abinci. Ki shigo ciki.
A'a, dakata, zauna. Me ya same ki? Me yake damun ki?
Ba komai wallahi mama, ni ba abu da ke damu.
Ke ɗin fa na taho tun daga nan. Nake jin ƙarashe sheka kukanki.
Wallahi mama ni fa ba abin da yake damuna. Ah, wataƙila ko sautin wannan ƙaran TV kika ji. Sautin TV kika ji shi yasa.
Kin ga, kin san yadda nake da mahaifiyarki. Hmm?
Na san.
Yawwa. To ya kamata ni ma ki bani matsayi in zama kamar mahaifiyarki. Duk abin da yake damun ki ki gaya mun. Gaya mun shi.
Wallahi umma ba abin da yake damuna. In akwai abin da yake damuna wallahi zan gaya miki. Ke da mahaifiyata duk matsayin ku ɗaya ne a gurina. Wallahi ba komai. Mu shiga daga cikin zuba miki abinci.
Na ƙoshi. Ina mai gidan naki yake?
Ya je gun aiki.
Idan mai gidanki ya dawo, ki ce ina neman sa.
To shi kenan umma za a gaya mishi eh.
Kin ji ko?
Zan gaya mishi. Koma kenan?
Eh, na tafi.
To umma ki gaida gida.
Dan Allah dan Annabi.
Na'am.
Kana ji na?
Na'am.
So nake dan Allah dan Annabi.
Na'am.
Ka yi ƙoƙari ka tuhumi yarinyar nan. Me yake damunta ne?
Hajiya wani abu ta gaya miki?
A'a. Ai gidan na je na same ta tana kuka.
To.
Sai na ce mata, "Kukan me kike, me ya same ki?" Sai ca ta da ni babu komai. Sai na ce, a'a, babu komai mutum ya zauna ya dinga kuka.
Allah ya sauke. To Allah Hajiya kin ga dai magana ta gaskiya, idan aka ce kuna zaune da mutum tsakanin miji da mata, dukkanin wani abu Kamata ya ce idan ɗaya na cikin damuwa ɗaya ya san damuwar take damunsa.
Haka ne.
To ni ma na tambaye ta yadda ta gaya miki haka take gaya mu, wai babu komai.
To amma kaga dan Allah dan Annabi ka tuhumi yarinyar nan ta gaya maka abin da ke damunta. Ai haka kawai mutum ba zai zauna yana ba yi da wani abin da zai sa shi ya dinga kuka. Haka kurin babu gaira babu dalili ba a yi.
To za a yi in Allah su yadda, za a yi insha Allah.
Ya magana tafiyar taku?
Eh, a shi Nura ne suka je Abuja wani ɗaurin aure, amma dai in Allah yadda da sun dawo za mu tafi.
To Allah ya dawo da su lafiya. Allah ya dawo da su lafiya.
Amin amin.
Allah ya dawo da su lafiya. Dan Allah dan Annabi ka tuhumi mun yarinyar nan.
Allah ya yarda.
Amana ce fa a hannunmu. Yawwa.
Nagode.
Eh, a gaishe ta.
To za su insha
A ce ina gaishe ta fa. Haka kurum mutum ya rinka tunani babu gaira babu dalili, akwai dalili. Ba haka kawai mutum zai kama ya zauna yana kuka ba. Haba.
Yawwa. Ke, ni fa ba za ki mai da ni shashasha ba, ba za ki mai da ni ba gidaje wanda bai san abin da yake ba. Haka muka yi da ke? To bari in gaya miki, na rantse da Allah wannan cikin ban shirya ɗaukansa ba, za a zubar da shi dole.
Wallahi Alhaji, da cikin nan a jikinka yake. Da wallahi sai ka bawa kanka amsoshi da yawa.
Bar ganin ba a jikina yake ba, ni kaɗai na san irin abin da nake ɗauka. Haka kawai, haka muka da ke? Ai ba haka muka da ke ba. Gaba ɗaya yau watan kino da shigo a cikin gidan nan har zaki zo ki ce zaki fara tara mun mutane. To na rantse da Allah bari in gaya miki, ban shirya ba, dole a zubar da cikin nan ko kina so ko ba kya so. Kuma ina gaya miki shege ka fasa, bari in je in dawo ki ga yadda zamu yi da wannan cikin. Haka ake? Ai ba haka ake ba. Ake zo ki tara mutane kawai tun mutum bai shirya ba.
Ya Allah, ni baiwarka ce mai rauni. Ya Allah, ka bani ikon ci wannan jarrabawa nan ta. Ya Allah, kar ka ba shi iko aiwatar da wannan mummunan nufinsa akan wannan ɗan talikin nan naka wanda bai zo duniya ba. Ya Allah, ka taimaka. Wannan wace irin masifa ce ne?
Ba wannan bane. Menene ya same ki nazo na same ki kina kuka?
Wallahi Umma babu komi, ke ne ko kike gani kamar kuka nake.
Hajiya mai rafa ta gaya min. Kuma abin da ta gaya min din da nazo shi na gani. Menene damuwarki? Gaya min.
Wallahi Umma babu abin da yake damuna, da akwai abin da yake damuna zan faɗa miki.
Kar ki manta cewa ni ce mahaifiyarki. Duk duniya baki da wanda ya fi ni. Idan baki gaya min damuwarki ba, Intisar ba za ki gaya wa.
Haka ne Umma. Haka ne.
Ki sani fa, goron ɓoye ƙaddara fa wani lokacin ba shine mafita ba. Ki sanar da ni ni mahaifiyarki ko ƙaƙa ne, wataƙila in samun miki mafita.
Umma na san ki kika haife ni, kuma idan ina da damuwa ke zan faɗawa. Ni wallahi babu abin da ke damuna.
Ki sani cewa wani lokaci, lokuta da dama ma, ɓoye sirri irin na mata da miji abu ne mai kyau. Amma kuma fa rashin faɗa fa shi ma matsala ne.
Wallahi Umma dama kaina ne yake ciwo, shi yasa kuma mun je asibiti an mun allura. Dawowar mu kenan kuma Nasir ya fita, shi yasa kike gani na kamar baba na jin daɗi.
To, shikenan, Allah ya sauke.
Amin.
To shikenan, ni zan koma.
Shikenan da wuri?
Eh, zan bi unguwa ne kafin.
To, kai ne kaga ba zan hana ka kai aure ba. Ba zan hana ka ba.
Haka.
Raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai ba mai gudunta.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
To dan Allah zan roƙe ka.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi idan ka yi auren nan, ka yi ƙoƙari dan Allah ka yi adalci a cikin gidanka.
In Allah so yarda, insha Allah za a kwatanta.
To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da sa'a.
Za a kwatanta Allah. Amin summa. Kuma Umma, wato mutane wasu za su yi tunanin kamar da wata manufa nake son ƙara auren nan. Sam, kawai ni kawai na ga dacewar hakan ne shi yasa kawai na ce zan yi. Amma ba da wani abu ba.
Eh, babu laifi ai. Mu mutane mu muke ɗauka, matarka ce take uzura maka, kake cewa za ka yi aure ko kuma rashin haihuwa.
Ba haka ba ne ba.
Mu abin da muke ɗauka kenan, amma wani ba haka ba ne ba. Za ka ga kamar ko matarka ce take uzura maka, ba ka jin daɗin zama da ita, ko kuma kana neman haihuwa, ko ba haka ba.
Gaskiya.
To shi ne dai dalilin da i janyo wani lokacin ake yin aure, ko ba haka ba.
Eh, sosai kuwa gaskiya.
Kuma amma mu a sanin mu.
Haka haka ne gaskiya ne.
Yawwa. Yawwa.
To ni zan koma.
To shi kenan. Yanzu ina za ka daga nan?
A ni daga nan ai ina fita gida zan yi kawai.
A, to ai tun da gida za ka, bari in aike ka gurinta.
Gida zan yi. Na. To.
Akwai wata ta ga wannan sarƙar irinta, ta ce da Allah da Annabi.
Na.
Idan tana da ita,
Eh.
sai in aiko Salama, sai ta zo sai ta karɓa, ta kawo.
To. To shikenan. To.
Kaga, haɗa da 'yan kunnen ko?
To.
Haɗa da.
To shikenan.
Don Allah kar ka zubar mun. Sarƙa ce mai tsada.
Haba Umma.
Idan tana da irinta, zan turo Salama ta zo ta karɓa ta kawo mun.
To. To. To shikenan. Ba wani abu Allah sa yarda.
Eh, za a siya. Eh, za a siya.
To madalla.
Eh, a gaishe ta.
Eh, to madalla.
A gaishe ta.
Sai na dawo insha Allah.
To Allah ya tsare.
Madalla. Masha Allah.
Allah ya tsare.
Madalla.
Allah ya tsare. A bashi ma nan bashi nan ma. Yanzu ma zan tashi in alwala in sallah.
To madalla. To ba wani abu.
Eh, yawwa a gaishe ta. A gaishe ta sosai. To, Maka da Madina ko? Allah ya kai mu.
Salamu alaikum.
A babbar baƙuwa, sannan ki da zuwa.
Yawwa sannu.
Oyoyo. Hai! Sannu da zuwa babbar baƙuwa.
Kai, sannu uwar biyu.
Ke da kin dage. To ne babu komai a tare da ni.
Turtsi billi kenan. Amma da Allah in ta in tambaye ki. Me yake damun ki?
Shi yasa ni ma tambayar da nake wa kaina kenan har yanzu. Kuma kowa tambaya ta yake me yake damuna. Ni kuma na san babu abin da yake damuna.
Haka ne, amma dai kin san wanda ya san ka a baya, shi zai ba da shaidar ka a gaba.
Haka ne, ki sha kurminki. Wallahi babu abin da yake damuna.
Albishirinki.
Goro fari ƙyal.
In gaya miki ni ma Allah ya kawo min lokaci, Allah ya yanke na samu mijin aure.
Ke dan Allah. A ina yake?
A nan garin yake.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka, Ubangiji ya kawo lokacin da ƙawata ita ma za ta shiga daga cikin 'yan aljanna.
Shi yasa ai na zo ki bani sirrin. Dama tun a baya ina tambaye ki ki bani kinki, yau ka dole ki bani.
To shikenan, yanzu kin zama ready ke.
Na zama ready. Ah.
Wato ina so ki fahimce ni ba kuma wai don abin da yake faruwa tsakanina da ke ba. A'a, Kawai zan yi haka ne saboda ina da buƙatar yin haka.
Ban fahimce ka ba, Alhaji, ban gane me kake nufi ba.
Wato ina son sanar da ke cewar zan ƙara aure ne.
Ban ji abin da kake ce ba, ko dai wasa kake yi?
Da gaske nake gaya miki zan ƙara yin aure saboda bai kamata ki ji wannan maganar a bakin wani ba. Ya kamata in sauke haƙƙin da yake kaina naki, shi yasa nake sanar da ki.
Butulci bai yi ba. Na ce butulci bai yi ba. Ina san da kake min? Ina alƙawarin da kai min?
Ba haka ba ne.
Ba haka ba ne menene? Hmm? Ki sani fa baki isa ki hana abin da Allah ya nufa zai faru ba. Don haka kiwa mijinki biyayya shine kwanciyar hankalinki, amma ba wannan daga hankalin ba. Ki kwantar da hankalinki, ki bi mijinki, ko kun kai kuku huɗu za ki zauna lafiya. Ko mutanen da kike ganin ko kike samun labarin cewa suna zaune lafiya idan aka yi aure tun daga na saurayi da budurwa sai dai mutu raba, ba komai ne ya kai su wannan matsayin ba, haƙuri ne. Haƙuri ne ya kai su wannan matsayin, don haka ke ma ki kamanta sai ki zauna lafiya.
Insha Allah zan yi abin da kika faɗa, in Allah ya yarda.
Shikenan, Allah ya miki albarka, Allah ya baku zaman lafiya. Alhamdulillah, Allah ya miki albarka. Maza ki tafi.
To, ina godiya fa.
Gaskiya ina ganin wannan abin da kake ƙoƙarin yi bai kamata ba. Saboda dududu auren naka yaushe aka yi shi? Balantana ka ce yanzu ka ƙara aure.
Nura kenan. To ai shi aure da kake ganin sa ba wai lokaci yake ɗauka ko a ce wai sai ka kai wani lokaci ka daɗe sannan za ka ƙara ba. Kuma ina gaya maka har kullum babban kuskure ne ga ɗa namiji ya zauna da mace ɗaya. Domin ba a shi ba ma zai iya gane ma ta yaya ma ake son sa ba. Sai ka yi biyu ko uku ko huɗu. Ko da ke na ba tuna kai har yanzu ba ka ma shigo daga ciki ba. Barantana ka gane karatun ko ka ma san wace tambaya ce har a ce ma za a nemi ansa a wajenka.
Kaga babu wani karatu da ba zan iya fahimta ba, musamman wannan karatun da kake ƙoƙarin ka yi min. Na fahimci abin da kake son ka faɗa min.
Ka fahimta?
Ƙwarai ma kuwa.
To ai duk kauce-kaucen ka bari in gaya maka wani abu. Ita da dukkanin jama'a da suka san mu ni da kai sun san da hannunka a cikin wannan aure da zan yi.
Eh?
Wallahi kuwa.
Kana nufin ta san da cewa da hannuna? Kaga ni fa ba za ka zo rana tsakiya ka zuba min mutunci a gurinta ba. Gaskiya ba zan yadda ba.
Me magana zubar da mutunci? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa cewa idan kana so ka gane mutum ka kalli abokansa. Saboda haka kuma kai tunda ka kai auren nan kowa ya gane so kake sai na dan matsa sannan kai ma ka shigo.
A'a, ni ina ganin cewar ka nemi wani wanda zai tiya ka hidima bikin nan, sannan kuma ba zan ƙara zuwa gidanka ba har sai an wannan bikin.
Kaga bari in gaya ma Nura, ko ka zo a yi da kai ko kar ka zo a yi da kai, wallahi da hannunka a cikin wannan abu. Kuma kai za ka ɗauko amarya ka kawo min ita.
Gaskiya ina jin ka nemi wani wanda zai daka ka wurin ɗaura aure.
Ai an gama. Ai an riga an gama. Aure ai an riga an yi an gama insha Allah. Yeah.
Ai.
To masha Allah. Shi kina
Umaira, dama ke ce amarya a gurin mijina?
Sunana Aisha, laƙabina ne Humaira, amma tun da ke ƙawata ce, za ki iya faɗa.
Ƙawa. Ko da yake duk mutumin da ya turjiwa maganar mijin shi babu abin da ba zai gani ba, dole kullum ya riƙa ganin sauyi iri-iri.
Gaskiya ne.
Ba wannan ne a gabana ba. Dakata ka fahimce ni cewa kwanan ɗan adam ba sa wuce rabansa. Kuma batun zaman aure kowace ce da karatunta. Kuma kowace ce da halinta za ta zauna.
Haba ƙawata, mijina ai mijinmu ne. Don haka ki kwantar da hankalinki kar ki damu. Zo mu je raka ka zuwa waje ko?
Auke ba ki za a yi rakiya?
Ni ban ɗauke ki a matsayin kishiyata ba. Amma na sani damuwar da nake cikinta a gidan nan, ke ma kina dab da shiganta, matuƙar Nasir bai canza ba.
Kamar ya ban gane ba.
Nasir mijinmu ne, baya son haihuwa. Kin ga cikin da yake jikina shine sanadiyar damuwa ta a cikin gidan nan.
Baya son haihuwa kuma?
Ƙwarai kuwa, don shine ya umarce ni in dinga shan ƙwayoyi na hana haihuwa. Ni kuma ban sha ba, har cikin ya fito. Ya tsane ni, ya kuma tsane abin da yake cikin cikina.
Tarƙa shi. A'a, wannan fa ana yin ta. Wani ga kuɗi ba 'ya'ya, wani ga kuɗi ga 'ya'ya, wani kuma babu kuɗin babu 'ya'ya, wani kuma yana son haihuwar, yau kuma gashi wani kwata-kwata ma baya son ta.
Duk mutumin da ya guji kyautar Allah, wata rana a gurin Allah zai neme ta.
Gaskiya ne, Allah shirye shi.
Amin, wannan ita ce addu'a.
A haƙiƙa tun da bata ɗauke ni a matsayin kishiyarta ba, ni ma bai kamata na ɗauke ta a matsayin kishiya ba. Wannan kuma dalilin da ta bayyana mini wani ɓoyayyen sirri ne a gare ni. Ya zama dole ne ma na riƙe ta hannu biyu, ko ma sami ya ko mijinmu daga halin da yake neman dawwama a cikin shi. Allah ya mana magani.
Allah Nasir, ka ban mamaki. Yanzu a ce akan abu kalilan ka samu ka rufe yaron nan da duka? Ko da ke ba mun mamaki ba ne. Idan da kana da yara da ba kai wa yaro na haka ba, Allah Nasir. Ba kai mun adalci ba. Maganar gaskiya ba kai mun adalci ba.
Haba Alhaji Bala, haba Alhaji Bala. Yaya yaro zai ɗau ƙusa ya zo ya samu mota ta duk ya biya karce min ita, kuma dan na hukunta shi sai ka shigo ba sallama ba gaisuwa kawai kawon da faɗa. Haba.
Haba Allah Nasir. Motar banza, motar wofi? Nawa take motar? Kai mun kuɗin ta in biya. Motoci nawa ne a gidanka? Ba abun mamaki ba ne, na san za a yi haka. Ai idan da a ce kana da yara 'yan cigwi-cigwi a gabanka, da ba za ka yi mun haka ba. Tunda ka san darajansu, amma yanzu ba ka san darajansu ba. Sai dai ka tara mota, ka tara 'yan fada suna bin ka suna maka ihun a da lafiya. Ba ka san darajarsu ba. Idan da ka haihu da ba ka ɗana haka ba Allah Nasir.
To shikenan. Shikenan. Naji, ka yi haƙuri, ni ban ma san cewa ɗanka ba ne. Da na san ɗanka ne sai in maka magana sai ka yi mai hukuncin da za ka yi masa. Amma Allah da ba za a ƙara ba, ka yi haƙuri.
Dama na san haka za ka faɗa. Ai idan kuka yi wa mutum abu tun da ba ku san darajar yara ba sai ku ce a yi haƙuri. Ba haka rayuwa take ba. Yaro da kake gani na kowa ne a rayuwa. Idan yau ka haifa wani zai iya morarsa gobe. Shi yasa amfanin haihuwar kenan. Allah Nasir, ya kamata ka yi wa kanka faɗa. Ka haihu. Ka san me duniya take tafi. Wannan tarin dukiyar da kai aikin banza ce. Tunda baka da magaji. Idan ka mutu matarka ta auri wani haka za a ci dukiyarka banza, ka tashi hoho loƙo. Allah Nasir, ka ban mamaki wallahi. Ka yi ƙoƙari ka haihu. Haba.
A'a, ya Nasir, lafiya na ka dawo jikinka da a sanye bayan ka fita kana cikin walwala da farin ciki?
A wannan makocin namu ne Alhaji Bala ya zo yake ta gaya magana saboda laifin da ɗansa ya min dan na hukunta shi. Yake buɗe baki yake mun gori akan haihuwa, wai dan ban haihu ba ne ni ban san darajar ɗa ba, shi yasa ne wa ɗansa irin wannan abubuwa. Gorin haihuwa ba baki ji ta inda ya shiga ta bata ne yake fita ba.
Gorin haihuwa kuma? Ai Allah ne yake ba da haihuwa, bai kamata ya maka gori ba. Kaga ka cire tunanin wannan abun a ranka. Allah shine mai komai. Kar ka damu, kana cikin farin ciki zai zo ya bata maka tunani.
Gaskiya ne. Ba komai. Ba komai. A gode.
Ko kaifa ka tashi mu je ka ci abinci, na shirya maka.
Wayar kin gama abincin ne?
Eh, har na gama tun ɗazu na gama
A to mu je. Intisar, ina so za mu yi magana da ke.
Alhaji, ina jin ka. Kunne yake ji, baki kuma shi zai baka amsa.
Wato ya kamata ki fahimce ni, ki kuma gane cewar ni na yi nadama akan abin da na yi miki. Kuma ni ba na ganin laifinki daga dukkanin irin mataki ko hukuncin da kika ɗauka a kaina. Duk hukuncin da kika ɗauka a kaina daidai da ke ne kuma ya dace. To amma bayan dogon nazari da na yi, natsuwa ta zo min, na gane ina cikin kuskure. Don Allah, ki yafe mini, ki yi haƙuri.
Ka san shi ƙaramin rauni, shi idan ya warke, za ka ga tabansa ya goge da wuri. Shi ko gyambo ko ya warke, tabansa baya gogewa, Alhaji.
Wato, Intisar, ya kamata ki gane cewar muna yi wa juna laifi kuma muna yafewa junanmu laifi a lokacin da mutum ya buƙaci a yafe masa. Ina neman ki yafe min laifin da na yi miki, ki ma ɗauka cewar wannan abin ya wuce har abada.
Wannan a zuciyarka ne, kuma kana da ikon faɗan duk abin da ka ga dama. Don haka ni ban san dalilin da ya sa ka dawo son abin da ka tsana ba, ko kuma abin da kake son mutuwarsa a baya ba. Yanzu kuma ka dawo kana son ya rayu.
Wato, kawai dai ni abin da ke so da ke, ki dai yi haƙuri mu manta da wannan abu. Kuma ki sani in ba mu yafe wa kanmu ba, to ya za mu yi? Ki yi haƙuri don Allah don Annabi.
Haka ne, amma ba laifin zaluncin ɗan uwanka ba. Ubangiji baya yafe laifin wani, sai dai idan shi mutumin ya yafe maka.
Wannan dalilin ne ya sa na ga ya kamata in zo in nemi afuwarki.
Alhaji, ba zan taɓa yafe maka ba. Wallahi ba zan yafe maka ba. Kuma wannan yaron idan ya zo duniya sai na faɗa masa abin da kake ƙoƙarin aikatawa a kansa. Wawa wanda bai san ciwon kansa ba.
Wawa? To waye wawan?
Ga ka nan wawa, daƙiƙi, jahili, in ba jahili ba. Abin da kake aikata mai ilimi ai ba zai aikata ba.
Zaki.
Wayyo Allah ciki. Alhaji ka cuce ni. Wayyo Allah ciki na. Wayyo. Wayyo Allah ciki na.
Na?
Wayyo.
Intisar. Intisar. Intisar.
Wayyo.
Intisar. Me?
Wayyo ciki na. Wayyo.
Intisar. Intisar. Intisar.
Wayyo Allah ciki na.
Intisar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayyo.
Intisar. Intisar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Intisar.
Wayyo Allah ciki na.
Intisar.
Wayyo. Wayyo Hajiya!
Intisar.
Hajiya!
Dan Allah kinga. Intisar.
Zan mutu. Wayyo.
Ina jin ka, doctor.
Alai Nasir, dukkan wani bincike da muka yi, mun riga mun yi bincike, sai dai kuma Allah ya janye abin da ta samu ta hanyar barewa ciki.
Kana nufin cikin ya zube? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna to doctor.
Ba wannan ne ma matsalar ba. Ka san yawan firgici da damuwa yana haifar wa mai juna biyu damuwa a cikin lamuranta. Kuma abin da nake so in gaya ma shine a binciken da muka yi, mahaifarta ta samu matsala. Saboda haka ina tunanin ba za kuma ta sake haihuwa ba.
Ba za ta ƙara haihuwa ba?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dokta, ka tabbatar da abin da kake faɗa?
Alai Nasir, dukkan yawa binciken da za mu yi mun riga mun yi bincike, sai dai ka san ba za ka shiga cikin lamarin uba.
Nura, lafiya ne?
A lafiya lau, lafiya lau. Humaira tsohuwar budurwata ce. Sannan mun yi magana aure da ita amma na fasa.
Kada yi ita ce Humairar da kake bani labari.
Ita ce Humairar. Sannan akwai dalilin da ya sa na ɓoye maka dukkan abubuwan da na ɓoye maka. Amma yanzu na gane cewa yanzu ne lokacin da ya kamata in sanar da kai.
Ina jin ka.
Kamar yadda na gaya maka tsohuwar budurwata ce. Sannan mun yi maganar aure da ita. Sai wani abokina ya zo ya bani shawarar cewa lalle ya kamata mu je asibiti. Saboda ya sha jin cewar ta sha zubar da ciki a gidansu. Da na ɗauke ta muka je asibiti, sai likita ya tabbatar min da cewar ta zubar da ciki bila adadin. Yawo to ina jin ka.
Abokina, ina so in baka shawara ne akan yarinyar nan Humaira.
To ina ji.
Duk da na ga kana ta faman yunƙurin kana so ka aure ta ne. Kuma Humaira ta zo asibitin nan an zubar mata da ciki a asibitin nan ya fa irga.
Ita kanta Humaira kake magana wai ciki irin ciki na mace na ɗa?
Kwarai kuwa. Amma na san kana ta yunƙuri ne akan kana so ka aure ta. Ko da a ce za ka aure ta, to ina so sanar ma da cewa ka san cewa ƙwayoyin haihuwar ta fa sun riga sun lalace gabaki ɗaya. Ba na tunanin ma nan gaba za ta iya haihuwa.
Ta zama juya kenan?
Kwarai kuwa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Haƙuri za ka yi.
Ya Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ne dalilin da yasa ta zama juya kuma ba za ta sake haihuwa ba har abada.
Amma Nura, magana gaskiya na aikata kuskure. Me dalilin ma da ya kai ni yin irin wannan abu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me ke faruwa da ni ne haka? Gashi cikin da nake ganin na samu na wajen Intisar ya zube. Kuma likita ya bani tabbacin cewar ba za ta sake haihuwa ba. Ita kuma Humaira ashe ba doguwa ba ce, gurguwa ce. Ko da yake ni na jawa kaina, na yi wa Allah shishigi a cikin lamuransa. Gashi yau na tsinci kaina cikin mata biyu amma yoyoyo. Ɗaya ni ne silar zamowar ta juya, Ɗaya kuma rashin hankali na ne ya janyo min na aure ta. Kai. Jin warin jikinsa. Umaira, kar fa ki manta. Ni tawa ta yi kyau akan taki. Umaira, idan da za a buɗe shafinki, babu wanda ba zai Allah wadare
Da mijinta yadda ya kamata.
Haka ne.
Dan bai kamata a ce larura ta same shi kuma ya ga wani abu wanda ba daidai ba a tare da ita, tunda mijinta ne.
Haka ne. To ba komai. Ai ke ma ɗanki ne. Kamar yadda take ya a gurina. Ba komai wallahi. Kin san dai amincin nan nawa da ke ba na yau ba ne, ba na jiya ba.
Abin iyaye.
To ba komai wallahi.
To Ubangiji Allah ya ba da lafiya.
To amin, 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 na gode.
Allah ya ba da lafiya. Ni zan koma gida.
To shi kenan.
Yawwa.
Na gode.
To madalla.
Na gode, ba komai. Ba komai da Allah.
To.
A dai dan jajja mata dai dan kunnan dai tunda harka ta yaro. Wallahi. Na gode, Allah ya saka da alheri.